Amincin Allah da rahamarsa tare da albarkarsa su ƙara sauka ga ma'abota kallon wannan tasha tamu mai albarka, wato Shahidanmu TV. Sunana Zainab Abdullahi. Insha Allah za mu yi magana ne akan hanyoyin zaɓen miji na gari. Addinin Musulunci ya daidaita haƙƙoƙi tsakanin mace da namiji akan al'amura da dama. Kamar yadda namiji yake da damar zaɓen mace ta gari, haka ita ma mace addini ya bata cikakkiyar dama wajen zaɓen miji na gari wanda take tunani ko kuma take ganin za ta iya zaman aure tare da shi. Wataƙila Imam Sadiq alaihi salam yana magana ne da mata a lokacin da za su zaɓi namiji na gari ko kuma a lokacin da suke da niyyar yin aure, inda yake cewa idan za ku yi aure har kuka ga namiji ya kwanta muku a rai, idan har kun yarda da addininsa da kuma gaskiyarsa, to ku aure shi. Abinda wannan hadisi yake so ya nuna mana a nan shine cewa mahimman abubuwa guda biyu wanda za a duba game da namiji kafin a aure shi shine addininsa da kuma gaskiyarsa akan al'amura da dama. Wasu daga cikin halayyar da ya kamata a duba da namiji wanda ya kasance za a aura kafin aure sun haɗa da kasancewan shi mai tarbiyya, mai ilimi, sannan kuma mai kau da kai akan abu, sannan kuma mai sana'ar yi, sannan kuma mai tsayuwa akan hanyar addini. Sannan kuma bayan aure kuma sun haɗa da ya kasance mai sauƙin kai, ya kasance mai tausayi, sannan kuma ya kasance mai kyautatawa matarsa. Insha Allah iya abin da nake tafe da shi kenan a daidai wannan lokacin. Kar ku manta ku kasance tare da ni domin jin me nake tafe da shi a wani shiri namu. Sannan kar ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Shi zai ba ku damar kasancewa tare da mu a koda yaushe. Assalamu alaikum wa rahmatullah.